Ayoyi na cikin littafin Allah mai tsarki. Tun wa alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, Allah ya mana tadaruki a wannan masallaci duk shekara da samun karanta mata yassara daga wannan littafi mai albarka na Alfatahur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi muridit Tijani. Mu da Allah ya mana arziki da baiwa na haɗuwa a ƙarƙashin inuwar Shehu Ahmad Tijjani, muna yin wazifa da lazimi da zikirin Juma'a. Wannan littafi ya ƙunshi duk wani abu da ake yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya daga farko zuwa ƙarshenta. Duk wani abu da ka gani ana aikata shi a cikin ɗariƙa, la'alla ka san ma'anarsa, la'alla baka san ma'anarsa ba. Wataƙila ka gano hikima a cikin yinsa, wataƙila baka gano hikima a cikin yinsa ba. To Allah ya mana tadaruki da ɗaya daga cikin waɗansu munkirai a baya, wanda wannan littafin asalinsa ba Tijjani ba ne, bari ma ƙiyayya yake yi ga janabin Shehu Ahmad Tijjani da rashin fahimtarsa ga ɗariƙa. Amma cikin taimakon Allah, Allah ya nufe shi da alkhairi, ya yi ruɓiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ake yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan shine babban dalilin zuwansa ya karɓi ɗariƙar nan ta Shehu Ahmad Tijjani. Kuma gashi har ya wallafa littafi akan dalilai da hujjoji waɗanda suke cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Kuma mu mun sani a matsayinmu na musulmai, mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abu ne tabbatacce, halattacce a cikin addinin musulunci. Ana yin sa, za a ci gaba da yin sa har ila yawmil qiyamati, ga wanda Allah ya yi wa albarka da alheri da rabauta da su ru'ya da manzan Allah. Kuma in aka yi ru'ya da manzan Allah, tabbas annabin aka gani. Har in annabi ya baka saƙo a cikin baccin, to wajibi ka ida wannan saƙon. Sai dai in saƙon ya saɓa da umarnin annabi wanda yake mutawatiri, ya tabbata annabi ya aikata ko annabi ya yi umarni da shi, to wannan sai a ƙyale maka a matsayin hadisi ahadi. Ba za a yadda wani ya yi aiki da wannan abin da kai ba, matuƙar ya saɓa wa manzan Allah. Amma bai saɓa wa manzan Allah ba, ya halatta abin da ka gani daga manzan Allah ko annabi ya gaya maka, to kai aiki da wannan abin. Kamar yadda zamu ga manya-manyan malaman musulunci irin sa Imam Bukhari, wanda shi in zai rubuta hadisin manzan Allah sai ya tambayi manzan Allah, ya Rasulullahi, wannan magana taka ce? In annabi ya tabbata tasa ce, sai Imam Bukhari ya rubuta wannan hadisi ɗaya daga cikin hadisansa. Da haka ka kaddara hadisi 7,200 da wani abu da ke cikin Sahihul Bukhari, Buhari sai da ya ga annabi, annabi ya ce masa shi ya faɗa, sannan Buhari ya rubuta. Sannan ka koma farkon addinin musulunci, mafarki ne ya tabbatar da shi. Manzo Allah sallama yana yin mafarki da daddare kafin gari ya waye, ko in gari ya waye sai ya ga wannan mafarkin da yayi kai ka ce zuwan sallar asbahi ne. Ashe mafarki abu ne tabbatacce a musulunci. Hatta sallah da kiran sallah da muke yi, mafarki ne ya tabbatar da shi. A mafarki aka ba da kiran sallah, har yanzu kuma da shi muke addini. To ballantana mutumin da ya ru'uya ya ga annabi, har annabi ya ce masa ko ya ga annabi ya aikata abu kaza, wannan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Maulana Sidi Abdulkadir Jilani, shi da ya ga manzan Allah sai da annabi ya ce ya buɗe bakinsa ya tofa masa miyan bakinsa. Ya ce ya ga manzan Allah tsakanin sallar azahar zuwa sallar la'asar, yana cikin masallacin Bagadada. Manzan Allah ya ce buɗe bakinka. Sai Abdulkadir ya buɗe, annabi ya masa tofi. Ya ce daga ranar babu wani ilimi min ladunil arshi ila alfarshi da ban san shi ba. Sai yan dan adam ba zai san abun ba, amma in dai ka zo Allah ya sanar da ni wannan ilimin. Shi ne ake ce masa muftis alaini, wato da aljanu da mutane suna zuwa gurin su ya ba su fatawa kuma su yi aiki da ita a cikin addini. Sai da Abdulkadir Jilani. Saboda ganin annabi abu ne tabbatacce. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati.
Fa inna shaytana la yatamathalu bi. Ya da manzo Allah sallama wanda ya irshadin sa zuwa ga karɓar ɗariƙar Tijaniya, kuma ya karɓi ɗariƙar Tijaniyar, gashi har littafi ya wallafa akan Alfatahur Rabbani, buɗe buɗe na Ubangiji, fi ma ya hataju ilaihi muridut Tijani, cikin abin da duk wanda yake son Shehu Tijani zai amfana da shi kuma yana da buƙatuwa zuwa wannan littafin. Allah ya saka masa alkhairi. To da mun so mu karanta littafin daga farko zuwa ƙarshe, sai na ga idan ba masu tsawon rai da Allah ya ba ba za a kani ba. Amma akwai wani abu da yake yawan faruwa ko yake damun a cikin ɗariƙa. Da yawa mutane suna yin ɗariƙar Tijaniya amma ba san ƙa'idojinta da dokokinta ba. Wani tun da ya taso ya tarar babansa da babarsa da danginsu 'yan ɗariƙa ne, amma sanin menene hukunce-hukuncen, menene auradan, ko menene sharaɗan da sai ka cika su ka zama batijani, to wani bai san su ba, wani bai san su ba. Akwai a littafi wanda ake ce masa as-su'al wal jawab fi ikhtisari ahkam ad-dariqati Tijaniya al-fudla, tambaya da amsa a cikin takaita hukunce-hukunce na ɗariƙar Tijaniya. Sharaɗan nan kusan guda 40 da wani abu duk sai da ya kawo su shi a cikin wannan ƙaramin littafin, amma da sigar tambaya cewa menene lazimi ko menene ɗariƙar Tijaniya, to menene lazimi, menene wazifa, to menene zikirin juma'a. In ya faɗa lazimi shine istighfari da salati ga annabi da la ilaha illallah, sai to menene istighfari, ko ya ake istighfarin, sai ya koya maka a ciki. A taƙaice da za a samu a sawa yara a makarantu ƙanana su san sharaɗan ɗariƙar Tijaniyar ko su san ƙa'idodinta, saboda duk abin da kake yi to ka zama kana da ilimi a kansa. In an ce ga sharaɗi, ba wani abu ne da ya saɓa wa addini ba. Duk abin da ya saɓa wa manzan Allah, Shehu Tijjani ya ce ku yi jifa da shi. Iza samitum anni shay'an, wannan magana da Shehu Tijjani ya faɗa ba kowane mahaluki ne isa ya faɗi wannan magana ba, musamman mutumin da yake kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fito ya ce duk sanda kuka ji an ce wani abu daga gare ni, to ku auna abin da littafin Allah da maganar manzan Allah. In yayi daidai ku ɗauka, in bai daidai ba ina tabbatar muku ba daga wajena yake ba. Kar ma ku karɓa, kar ma ku yadda, ballantana ku ɗauke shi. To wanda yake da son zuciya ba zai yadda ya faɗi wannan maganar ba, saboda zai so duk abin da ya zo da shi a rufe ido a bi shi a kai. To Shehu Tijjani yana so ya wayar da al'umma cewa a buɗe ido a ba Allah ala ilmin ala basiratin. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Duk wanda yake sai ya bi Shehu Tijjani to ya bi shi ido buɗe, ya bi shi ala ilmin, domin ɗariƙar ta malamai ce, ɗariƙa ta malamai ce ba ta jahilai ba. Jahili shi yake neman sai ya samu wata madogara da zai ganta a fili sannan ya aiki da ita. Malami kuma ishara dumniya ma tana wadatar da shi, ishara dumniya tana wadatar da shi, kamar yadda malaman wa usulu suke faɗa. Saboda haka a daure a san ahkamu na ɗariƙar Tijjaniya. Wanda ya sani ba zai saurari wani mai farfaganda akan abubuwan da yake faruwa ba. Yanzu a baya mun karanta wani san sharɗai guda 10, yanzu za mu karanta mata ya sara a cikin abin da Allah ya kaddara mana na wasu sharaɗan daga cikin guda 40 ɗin. Ya abin da Allah ya kaddara mana sai mu yi addu'a. Na'am, alhadi ashara. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce alhadi ashara, a sharaɗin ɗariƙar Tijaniya na 11.
ألا يؤذي أخاه في الطريقة.
Duk wanda yake amsa sunan batijani to kar ya kuskure ya cuci ɗan uwansa, kar ya kuskure ya cuci ɗan uwansa. Yanzu wannan ba hadisin manzo Allah ba ne? Yanzu wannan ba ayar Qur'ani bace? Mutum ya kiyayi zalunci, ya kiyayi cutar wani. To manzo Allah sallama ya faɗa, musulunci mutum baya amsa sunansa musulmi sai ɗan uwansa musulmi ya kuɓuta daga cutarwarsa ko sharrinsa. To Shehu Tijjani ce in kana so a kira ka batijani, kar ka kuskura ka cuci ɗan uwanka a fili ko a ɓoye, a fili ko a ɓoye, kar ka cuce shi. Ba riƙe tarbi ne ɗariƙar Tijjaniya kawai ba, waɗannan dokokin su ne suke alamta ka kai batijani ne. Kar ka cuci ɗan uwanka.
نعم.
وقد جاء في الشيخ رضي الله عنه.
Ya zo cikin lamarin Shehu Tijjani cewa
نعم، إن إزاية أهل هذه الطريقة
duk wanda ya tsaya cutar wani daga cikin 'yan ɗariƙan nan tawa,
إزاية له صلى الله عليه وسلم.
To ya tabbata ba wanda yake cuta ba, manzon Allah yake cuta. Duk wanda yake cutar wani batijjani, dan kana la ilaha illallah, kana salatin manzon Allah, kana istighfari, kawai ya zama ba shi da abin da zai tsana, ba wanda zai kyamata, ba wanda zai dinga zagi yana aibatawa sai kai, to ya tabbata ba wai da kai yake ba, ai ba kai akan kanka yake yi wa ba, wannan abin da kake yi wanda annabi ya ce ka yi shine dalilin da yasa yake maka haka. To ba da kai din yake ba, da wanda ya sa ka yake.
قال رضي الله عنه.
Shehu Tijjani, Allah ya kare ta gare shi, ya ce
قال لي صلى الله عليه وسلم.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni. Kuma na gaya muku, ganin manzan Allah ko annabi ya faɗa maka wani abu, wannan halal ne a musulunci. Al-Imamu Jalaluddin Suyudi, Allah ya kare da gare shi, shi har tambayar annabi mas'ala yake, annabi yana warware masa ita. Yaya mas'ala kaza ya Rasulullahi? Yace sai manzo Allah ya masa bayanin ta dalla dalla, kuma ya zo ya sanar ya gaya wa al'umma. Har lokacin yana alƙalanci a Misra, yace in wata ƙariya ta yawa ya rasa yadda zai, sai shiga ya ta ibtihali, ya ta ibtihali, sai ya yi ga manzo Allah, sai ya tambayi annabi, sai manzo Allah ya warware masa abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, kuma in kai kaza kaza za a samu mafita. Al-Imam Suyudi, Allah ya kare da gare shi, wanda Imam Suyudi ɗin nan ɗaya ne daga cikin wanda ake ce masa Hatimatul Huffaz. Daga kansa an rufe ƙofar ijtihadi. Duk wanda zai zo bayan Suyudi zuwa ƙarshen duniya ba a yadda ya ijtihadi a musulunci ba, a wajen da yawa daga wasu malaman Ahlus sunna. So da haka shi da kansa yake cewa yana ganin annabi har yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabi sallama ba halitta ce irin taka ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Annabi Musa, manzon Allah ya gan shi da ya je Isra'i da Mi'raji, yace ya gan shi a cikin kabarinsa yana me? Yana yin sallah. Sannan annabi sallama yace ya ga Annabi Musa da ya karɓo sallah, yace ya koma a rage masa, ya koma aka rage, ya sake dawowa aka rage, duka shi da Annabi Musa suka yi wannan abu. Ashe kenan ana iya ganin annabawa bayan wafatinsu, kuma suna iya tasarrufi da jikinsu, suna iya tasarrufi da kauniyar da Allah ya ba su a matsayinsu na annabawa zababbin Allah. In har wani annabi zai sallah a kabari, in har annabi zai fito yayi sallah a bayan manzan Allah, in har annabi zai tafi sama ya jira manzan Allah, in har annabi zai magana da manzan Allah a rage a ƙara a koro a ƙara, je ka koma, si ta yin haka da annabi, har ya ce kai ni sai da na ji kunyar Allah, in ji manzan Allah akan sallah biyar. To in har Annabi Musa yana da wannan ɗaƙar a gun Allah, to wabil ahara manzan Allah ya same ta. Wanda ya fi cancantar matsayin samun wannan matsayin shine sayyidina Rasulullahi. Shi yasa tun a zamanin manzo Allah ake ganin annabi. Sayyidina Usmanu da kansa yayi da'awar ganin manzo Allah, har yake cewa yau ya ga annabi. Sanda aka hau za a kashe sayyidina Usmanu, yace ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce da shi ba za ka zo gun mu kai buɗe baki yau ba. Yace wannan ya tabbatar mun yau ne ƙarshen rayuwata a duniya. A wannan rana aka haura aka yanka Sayyidina Usman. Ko kafin ya wafatin fa yake faɗa, ya ga annabi ya ce da shi ka zo gun mu kai buɗe baki. Aka haura aka yi kashe Sayyidina Usman. Ashe ana ganin manzo Allah har yana faɗar abu, har yana bada wata magana da mutum zai iya zuwa ya faɗa. To tun zamanin sahabbai ake da wannan masu matsayin wanda Allah ya hore musu. Yace manzo Allah sallama ya ce da ni, ka gaya wa almajiranka kada su sake su cutar da ni.
قل لأصحابك لا يؤذوني بإذاية بعضهم بعضا.
To ta yaya za su cutar da kai ya Rasulullahi? Shine wani ya riƙa cutar wani, wani ya cutar da wani. Da ka cuci wani to kamar ka cutar da manzan Allah ne. Akwai hadisi manzan sallama yake cewa alkhalqu iyalullahi. Ai mu halitta da aka faɗa za ka ce ai iyalin Ubangiji ne, wanda duk yake so ya bata da Allah to ya taɓa iyalinsa. Ah, Allah yana da ɗa ne?
Yana da mata ne? Yana da abokiya ko ba shi da kowa, shi kadai yake. As-samadu, abin nufi da buƙata. Sai shi amma duk wanda ya taba wani a cikin halitta, to shi ya taba kuma shi ya cutar. So da da ya ce a daina cutar da ni, in an taba shi an taba ni, to kamar manzala sallama ya bashi wani matsayi ne babba na cewa duk mummuni wakilin manzan Allah ne, kuma duk abin da ya taɓa wannan mummunin, to manzan Allah aka taɓa. Shi yasa Imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙare daga cewa ya ka kalli rawanin malami, ka wulaƙanta rawanin malamin, sai ka fita daga musulunci. Ka wulaƙanta rawanin malami, sai ka fita daga musulunci. Saboda me? Ai ba rawanin kake wulakantawa ba, me rawanin kake wulakantawa. Shi yasa ka kalli rawaninsa ka wulaƙanta shi, domin rawani sifa ce ta bayan Allah, sifa ce ta annabawa, alama ce, shi'ari ne na musulunci. Rawani shi'ari ne na musulunci.
نعم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا.
Kuma ka sani duk waɗanda suke la'antar Allah Tabaraka wa ta'ala, suke cutar da Allah Tabaraka wa ta'ala, suke cutar da manzon Allah, to Allah fa ya la'ance su a duniya da lahira. Kaga duk wanda ya cuci dan uwansa, to ya tabbata ba wannan mutum ya cuta ba, manzon Allah ya cuta. Wanda ya cuci manzon Allah kuma Allah ya cuta, wanda kuma ya cutar da Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Da an ce na wali ne nawa ne, kai kuma ka ɗauki gabar ƙiyayya da shi, ba wanda ka tsana irin wanda ake cewa wali ne, to Allah ya ce ine ma bushara da shi za ka yi yaƙi. Shi wannan wali ma wataƙila kan a haifi uwar uwarka ya yi mutu, amma yau kuma an zo an dasa ma ƙinsa, sai Allah ya ce to ba da shi kake ba, da ni kake. Ai na wanzar da sunansa ne a duniya, ina da hikimata a cikin barin wanzuwar sunansa a duniya. To kai ka ta san ma shi kake yaƙa, sai Allah ce ka hutar da kanka, ba da shi kake ba, da ni kake an ka isa. So za ka yanzu da an kira sunan wali sai mutum ya ji yana ƙinsa, da an kira sunan wani wali sai mutum ya ji yana zagin sa, da an kira sunan wani bawan Allah sai mutum ya ji ba abin da ya tsana irin ya ji ana ambata irin waɗannan bayin Allah waliyan. To ka tabbata ba da su kake ba, da Allah ka ɗaura yaki. In ko kace ba waliyai ba ne, to wanne ne waliyan? Akwai wasu waliyan da ka yarda da su? In ka yarda da akwai waliyi, falillahi alhamdu, waɗannan suna ciki, domin walittar ba a hannunka take ba. Ganewar cewa waliyi ne wannan, ka yarda, ba a hannunka take ba, Allah ne yake bashi. Wani waliyi ne shi akan sama bai san waliyin ba ne ba. Wali, akwai waliyai a cikin mallamatawa. Shi wali ne, Allah ya zaɓe shi, ya yarda da shi. Wani ba zai gane shi wali ba ne sai ran da zai mutu, sai ran da za a ɗauki ransa, Allah zai gaya masa matsayin da yake da shi da ya taka. Amma yana nan sararin duniya abin da zai ci ma ya gagare shi, amma kuma mai matsayi ne da girma a gurin Allah. Yadda manzo sallama yake faɗa, da wani mutum da aka wuce da gawarsa, mutane suka yi ta maganganu, kai kai, wane kaza kenan, wane kaza kenan, da wane zai zo neman aure ai da an bashi, ai da kaza da kaza, saboda matsayinsa da haibarsa a cikin mutane. Sai ya wuce, aka ɗauko wata gawa ɗaya ga ba wanda ya damu da shi. Wannan ya ce ai wani mutum ne da yake bai ma damu da shi, kaza kaza, ake ta maganganu. Sai manzo Allah ce kun ga wannan da kuke rainawar, da kuke ganin ba komai ba, irinsa ɗaya ya fi irin wancan ɗin su cikin garin nan na Madina a gurin Allah. Shi sa kana tare da shi amma baka ma san shi ba. Shi yasa manzo sallama yake faɗa wani hadisi, zaka ga rubba ash'asa akbara zi dumraini law aqsama ala Allah la abarrahu. Za ga mutum a wulakance, baka ma ga ɗauke yana da wata daraja ko matsayi ba, amma da zai ce da Allah ya ruwan sama yau, wallahi sai Allah ya yi. Irin wanda in suka rantse Allah zai abu, Allah baya fasawa. Da za su ce ba lokacin damuwa ba Allah kai ruwa, Allah zai yi ruwa dan kai ya kunyata su. Da yawa akwai su irin su sayyidina Abubakar As-Siddiq, in sun faɗa a gurin Allah, Allah yana yi. To daga cikin bayin Allah waliyai, Allah ya ba wasu irin wannan sifa. To shi yasa duk inda kaga dan uwanka, kayi ƙoƙari ku rabu lafiya, kar ka cutar da shi. In ka duba al-azkar na al-Imam an-Nawawi, yana cewa duk sanda mutum ya gogi jikin dan uwansa ya wuce, ranar lahira sai Allah ya tsaye da su yayi hisabi. Kawai rigarka a kasuwa kai fuffuf ku wuce irin yadda ake baka ma sani ba, to Allah ba zai ba ku shiga aljanna ba sai ya tsaye da ku a wannan gurin. Waye yayi da nufi?
Dan ya cutar da ɗan uwansa. Waye da wannan? So da ka kiyayi cutar da ɗan uwanka, ka kiyayi jefa masa mummunar kalma wadda za ta fidda shi daga musulunci. Ka zauna da shi lafiya. Duk wanda ku haɗu da shi, ka yi ƙoƙari ku rabu da shi lafiya, don kar ka cutar da shi, ya zama ka cutar da Allah ko ka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Allah ya kare mu. Kuma Allah ya ce duk wanda ya cuci Allah, ya cuci manzan Allah, Allah ya tanada musu azaba wulakantacciya, ko azaba ta wulakanci, ko wulakantacciyar azaba. Ba wai azaba ta gama Garba, a wulakantacciyar azaba wanda za a ce mutum an ba shi ruwan kurji tafashashe ya sha, kafin ya sha da ya kawo fuska, naman fuskarsa zai zazzago ya fada cikin ƙwaryar. Yana sha hanjin cikinsa zai nannaɗe ya tsinke ya fito ta duburarsa, sai kuma ce ci gaba da shan wannan, shine abin shanka. Kaga iya wannan azaba ta isa kaskanci da wulakanci, wal iyazu billahi. To mutum ya kiyayi taba dan uwansa, ya kiyayi cutar da dan uwansa musulmi. To yanzu wannan a ce ba abinci ba ne ba? Yanzu wannan a ce bai dace ba a cikin sharaɗin ɗariƙar Tijaniya? Me wannan sharaɗin ya saɓa wa addini? Me wannan sharaɗin ya saɓa wa musulunci? Wannan shine sharaɗin Shehu Tijani, ka zauna da kowa lafiya kuma kar ka cutar da wani.
الثاني عشر.
Sharaɗi na 12.
أن يعظم جميع الأولياء.
Duk wanda yake batijani ya amsa sunansa batijani, to ya girmama duk wani waliyi na Allah.
نعم.
Duk wanda aka ce wali ne ya girmama shi. Malam Shehu Tijani ya rubuta wasiƙa yana faɗa wa almajiransa, falasna nastahzi'u bi hurmati sadatina al-awliya. Ku kiyaye, kar ku ji ina faɗan matsayin da manzon Allah ya bani, ina faɗa ne ta haddusan bi ni'matillahi. Amma wallahi ba wani wali na Allah da muke wulakantawa. Rabbi inni saddaqtu kulla waliyan lillahi. Duk wanda aka ce wali ne, mun yadda, mun gasgata shi, ko muna bashi girman sa gwargwadon matsayin da Allah ya bashi. Saboda haka duk wanda yake batijani, kada ya ji falalar ɗariƙar Tijaniya ya ce ga wani wali ko ga wata ɗariƙa ana yi zai wulaƙanta ta. Babu shi, babu wannan. Ya bari ma ɗin ya ga ya mutu batijana, shine babban abin da za ka yi fata, ka mutu kana batijani, ka mutu kana ɗariƙar Tijaniya. Maulana Shehu Ibrahim wakacin yana gadon asibiti, sai da ya ce da jikansa, babban jikansa, hadiminsa kuma, ya ce zo ka almajirinsa sai dai Ali Sise, ya ce zo ka jaddada mun ɗariƙar Tijaniya. Ya ce Shehu ya haka? Ya ce ina so ka yi mun shaida na mutu wa Tijani, ka yi mun shaida na mutu wa Tijani. Ba lamarin wasa ba ne wannan abin da ake faɗa, ba lamarin wasa ba ne wallahi, sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya haskawa. Da shi ya ce kar ku ji falalar da Allah ya ba mu, cewa Allah zai gafarta maka, zai baka aljanna, zai kiyaye ka tambayar kabari, zai kiyaye ka azabar kabari, zai kiyaye ka tsarmakatan alkiyama, ka ce zaka dinga wasa da addini. To ka sani babu ni babu kai, domin ba mai yaudaruwa da lamarin falala ta Allah sai wanda yake dama yaudararre da bai da rabo a gurin Allah. Sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ba su aljanna tun a duniya, wa kaga ya kwanta ya bacci a cikin su? To a dukkan jigajigan ahalin Allah na ɗariƙar Tijaniya, wa kaga yana ɗariƙar Tijaniya yana wasa? Ya Maulan Shehu Ibrahim faɗa yake, ma'i zikir maulanar jalilu jalaluhu min as-sadiqil masduqi Ahmadu naqaluhu. Duk inda kuka ganni ina tare da manzo Allah, ga ni ga alqur'ani, ban sake da littafin Allah. Shi da ba shugaban ɗariƙar Tijaniyar a zamanin sa, amma ya ce ba na wasa da addinin Allah, ba na wasa da littafin Allah. To kai a matsayinka na batijani awa me ka samu da za ka riƙa wasa da tafarkin nan na Allah? Kana batijani ana kiran sallah kana wasa? Kana batijani ana kiran sallah kana tsaye? Ina, ai daga an yi kabbara ko me kake ka tsaya, sai ka maimaita wannan azanu din da manzon Allah ya faɗa din, sai ka maimaita shi. Ana yin kiran sallah kana maimaitawa, ana yi kana ka gama ka nema manzon Allah wasila da fadila, sannan ka nutsu ya zama abin da yake gaban ka illa sallah. Wannan shine batijani, wannan shine batijani. To Malam Shehu ya ce ku kiyayi wulaƙanta ko tozarta waliyai.
لأنهم أحباب الله.
Su waliyai masoya Allah ne, su waliyai masoya Allah ne.
نعم.
Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙare da gare shi.
آمين.
Yayi littafi Awliya'ir Rahman wa awliya, ko alfarqu baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaytani. Har littafi ya ce lallai akwai bambanci tsakanin waliyai na Allah Da waliyai na shaidan. Waliyan Allah masu bin abin da Allah yake buƙata, waliyan shaidan masu bin shaidan amma a cikin rigar biyayya ga Allah. Yace to ka gane bambancin su. Ahmad dan Hanbali, Allah ya kare da gare shi, yana gaya wa ɗansa Ahmad cewa wallahi ina umartarka ka je ka zauna da waɗannan mutanen, ka je ka zauna da waɗannan mutanen. Yana nufin waliyai da sufaye irin na zamaninsa. Yace fa inna lahum ilhamatun tablughu darajat ma fi sahihaini. Ka je ka zauna da waɗannan mutanen, wallahi ilhama da baiwar da Allah ya zuba a cikin su ta kai kima da martabar abin da ke cikin Buhari da Muslim.
نعم.
Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, yana umarni da a zauna da sufaye, yana umarni a zauna a gindin waliyai. Ya kuwa wanda aka ta san sai faɗa da waliyai, sai cin zarafin wali. Da an ce wali to shikenan kai an ɓata maka rai. Na Allah wanda aka haɗa shi da Allah, kai kuma shine abin bakin cikin ka, shine abin rigimar ka. A ba da shi kake ba, tabbas da Allah kake, tabbas da Allah kake. Shi yasa Shehu Tijjani ce ka kiyayi taɓa waliyan Allah, domin su waliyan nan masoya ne na Allah. Ko da kai baka son su, Allah yana son su. Ko da kai baka so su ba, Allah yana son su. Wanda ko Allah yake so, to duk duniya ma ta ƙi shi mana. Rabi'a ta da tana cewa duk wanda ya samu soyayyar Allah to duk duniya ta ƙi shi. Wanda ko bai sami yardar Allah ba, ko duniya ta so shi yayi a banza. Saboda babu wanda ya asara irin wanda ya rasa Allah, babu wanda ya arziki irin wanda ya samu Allah. Saboda ka yi ƙoƙari ka zamo na Allah, ka zamo rabbani, mutum na Allah. Sai ya ce wayannan waliyan mutane ne wanda Allah yake son su.
فبتعظيمه واحترامه لهم يصطفيه الله.
Kai ma da sababin son su, da sababin biyayya ga waliyan, sai kaga Allah ya so ka. Ƙwarai.
ويقربه إليه.
Haka ne, in ka bi su sai Allah ya so ka, sai kuma ya jona ka da su. In kai kana kin su dan baka tare da su, kuma Allah bai nufin haɗa ka da su. Ina karan Ashabul Kahfi, har yau faɗa su ake a cikin Alƙur'ani, in ka wani sunan sa ma sai an baka lada. Wa kalbuhum basidun zira'aihi. Kana faɗar sunan sai Allah ya baka ladansa, saboda kare ne da yake a tare da waliyai. Shi ba abin da kawai waliyai ya bi, ya tsaya a tare da waliyai, sai Allah ya ce zan wanzan da ambatanka ila yawmil qiyamati, ko duk wanda ya kira ka sai na bashi lada. Kare kenan da ya bi bayan Allah. Yaya kuma wanda ya joni da su? Kai sai ya ce da sababin san da kake musu, to Allah sai ya zaɓe ka, sai ya haɗa ka da su, sai ka ji kawai wani wali ya kwanta ma a zuciya saboda irin kusacinsa da manzon Allah, kusacinsa da ainihin Allah, binsa da Allah da ɗa'arsa, sai ka ji kana ƙaunarsa a zuciyarka. To Allah ya nuface ka ya zaunar da kai tare da su.
وباستهانته بهم يهينه الله.
Wa yaghdabu alaihi wal iyazu billahi. Sababin kin da kake wa waliyai, an gane, da sababin wulakantar da waliyai da kake, to shikenan sai Allah ya sanya ƙiyayyarsu a cikin zuciyarka. Kawai sai mutum ya wayi gari ba wanda yake ƙi irin Shehu Tijjani, sai ji ba wanda yake ƙi irin Sidi Abdul Qadir, sai ji a zuciyarsa ba wanda yake ƙi irin Shehu Ibrahim. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Wani ya haɗa ka da shi? Me dangantakarka da shi? Ba ku haɗa ƙasa ba, ba ku haɗa zamani ba, ba ku haɗa jama'a ba, amma kurum saboda Allah yana nufin ya wulaƙanta ka kai ɗin, shi yasa sai ya jarrabe ka da ƙin su. Kawai sai ka ji ba ka san su. In an ce me suka yi, sun wa annabi hidima. Yanzu mutanen da suka haddace Qur'ani a ƙarƙashin inuwar Shehu Ibrahim sun haura mutum miliyan 1 wallahi. Shi kadai, shi kadai, wallahi azim. Waɗanda ku suka ce la ilaha illallah ta sanadinsa, wallahi ba za su ƙirgowa. Amma ba ka da abin da kake ƙi sai shi. Ai kai gaya min me kai wa Allah. Bashi da himmarsa cikin manzan. In ku an zo fagen manzan Allah, ko maƙiyinsa ya yarda yana son annabi, maƙiyinsa ya san wannan yana son manzan Allah, saboda zancen da ya faɗa wa annabi ba duk zuciya ba. Wallahi ba duk zuciya ta iya gaya annabi wannan ba, saboda zuciyar ba ta yi tsarkin da za ta hangi annabi a wannan matsayin ba, shi yasa ba za ta iya faɗa ba. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun Man rama zalika saffihi. Yace kai baka san Annabi Muhammadu ba ne. To zuciyarka ce bata yi hasken da za ta gano ba. Shi tasa ta kai wannan gurin, sai ta cafko, sai ta baka. Ai daga jin baitinsa guda ɗaya kai zaka sallama yana son Annabi, kuma ya fi ka son Annabi. To kai kuma kai sai ce shi kake ki, shi kake ki kai. To ka tuhume ka, kai zaka tuhumi kanka, me yasa kake kin masoyin Annabi ne? To kai ne ba masoyin annabin ba. Ai almar'u ma man ahabba, wanda duk kake so, san maso wani, san masoyin masoyi, ai dan ana son masoyin ne. Saboda in kai kana kin su, Allah ne yake nufin ya raba ka da su, sai ya jarrabe ka da kin bayin Allah. Haka kawai sai mutum yana kin Shauci da Abdul Qadir, jinin Annabi, jikan manzan Allah. Sai yana kin Shehu Tijani, jinin Annabi, jikan manzan Allah, malami, masani, mufuti, mujtahidi. Akwai abubuwan da Shehu Tijani ma a mazhabar Imam Malik ma ajiye ta yake ba da wato ijtihadin kansa, saboda ya kai wannan matsayin. Amma kuma kawai kai shi kake yi? A to kai zaka tuhumi kanka Allah, amma ba shi ba.
قال سيدنا رضي الله عنه.
Shehu Tijani, Allah ya kare da gare shi, yana cewa Allah kai mana albarka saboda Shehu Tijani a wata risalatu tahaddusu bin ni'imati, yayi wata risala da ya kira ta risalar godiya ga Allah bisa ni'imomi da baiwar da Allah ya min.
وعنا به.
Ni Shehu Ahmad Tijani ya rubuta baiwo falala da baiwar da Allah ya masa. Da yawa waliyai in suka kai wannan matsayin suna rubuta littafi, sai su rubuta ni'imomi da baiwar da Allah ya musu. Al-Imam Suyuti kaga a ƙarshen rayuwarsa ai shi ma sai da ya yi itmamul minna, cikan ni'imar Allah da ya masa, ya faɗi irin ilmai da baye-baye da Allah ya bashi. To Shehu Tijjani ya yi risalatul at-tahaddus bin ni'imati. Ya ba da kalamihi, bayan zancensa cewa yi fa azimu hurmatal awliya. Shehu Tijjani ce ina muku wasiya ku girmama alfarmar waliyin Allah. Duk wanda aka ce wali ne wannan, to ku ga alfarmarsa.
الأحياء والأموات.
Rayayyun waliyai da waɗanda ba rayayyun ba. In dai an ce wali ne, ka ga yana da alfarma, ka ga yana da martaba a gurin Allah. Har Allah ya zaɓe ka. Tuna fa hadisin manzo Allah wanda ya ce idan Allah ya so bawa, ya ce sai in kira Jibrilu, in gaya wa Jibrilu ina son wani. Sai Jibrilu ya ɗauka, sai Allah ce to ba kai kaɗai ba, je ka ka gaya wa muƙarrabina. Sai muƙarrabina, mala'iku na kusa da halara, sai a sanar da su Allah fa yana son wani. Ce a mu ma mun karɓe shi. Sai su ji suna ƙaunarsa. Ana jin an tafi da shi an karɓa, sai kuma a ce to je ka ka gaya wa mala'iku na sama wanda suke riƙe da al'arshi. Sai a gaya musu, sai su ji suna son sa. Sai a ce to ka je ka gaya sauran baƙin mala'ikati, sai su ji suna ƙaunarsa. Sai Allah ya ce duk sama, karab ɗin sama, kaf ɗin sama ana ƙaunar wannan bawan Allah. Sai Allah ya ce ku saukar da sansa a cikin zakatan mummunai. To kawai sai mummunai mu ji muna ƙaunar su. Munkiri, munafiki, sai Allah ce ku zare ƙaunar, ku jefa ƙiyayyarsa a cikin sa dan in kama shi da hujja. Sai kaga duk mutane ana ta son sa, ana ta bin sa, kai kuma Allah ya jarrabe ka da kin sa. A to tuhumi imaninka, ka kula. Me yasa sama da mutum miliyan 10, miliyan 10 a Najeriya, mafi karanci nake gaya maka, sun yadda Shehu Tijjani mutumin Allah ne? Sama da mutum miliyan 10 sun yadda Shehu Tijjani mutumin Allah ne. Me ya haɗa ka da rigima da shi? Yanzu kai Allah ya tsaye da kai daga wannan mutum miliyan 10 a kansa za ku yi muhajaji a gaban Allah da mutum miliyan 10 da kai kaɗai, saboda ƙin da kake wanda suke ƙauna suke so don Allah. Za ka daɗe baka shiga aljanna ba kuwa. A to in wannan miliyan 10 sai sun tsaya sun yi lissafi da kai sannan ka wuce, ai ka ga magana ta ɓaci.
فإن من عظم حرمتهم عظم الله حرمته.
Duk wanda ya girmama alfarmar waliyin Allah, Allah zai girmama shi ma alfarmarsa. Wala duk wanda ya girmama wa cewa fa aka yi a musulunce ka girmama dattijo mai farfara. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham sagirana. Haka Annabi ce duk mutumin da ya kai shekaru a cikin ku, in ba ku ji kuna jin nauyinsa kuna girmama shi ba, Annabi ce to ku fita daga cikin layi na, bana tare da ku. Shehu Tijjani sai da shekara 88 a rayuwarsa, shekara 80, 80 yayi, wanda in mutum shekara 70 fa Allah ɗauke masa abubuwa da yawa yake. Sai.
Sai zunubi Allah ya ce ku ƙyale shi, ku rubuta. In ba wa shekara 80 in yayi, Allah ce yake Abdullahi yasiru fi ardihi kawai. Shekara 80 ku ƙyale shi abin da yake so a cikin fadar ubangijinsa. Kai kuma wannan shi da abokin gabanka? Dan sai kake yin Shehu Tijani dan ya ce la ilaha illallah? Dan sai kake yin Shehu Ibrahim dan ya ce a so manzo Allah? A ai suna da laifi. A ka ga wanda bai da laifi in ba annabi ba. Ka ga wanda bai da laifi in ba annabi ba. Kuma kai an wakilta ka ka bibi laifinsa? Shagaltu da abin da yake gaban ka mana. Ka amsa tambayar da Allah zai maka ne? Har ka ci jarabawa da za ka yi ka ce waye ci waye bai ci ba? To shagaltu da kanka mana. Shi shi sufi babu ruwansa da kowa, ta kansa yake. Ta kansa kake yi kurin ya za ka haɗu da Allah lafiya. Yaza za a yi ta zagi, a yi ta faɗa, babu ruwanmu, ba mamaji, ba mu ma san maƙin ba bare masoyin. Kawai in kana yi ka zo mi da kai, in ba ka yi kama gaban ka kama hanyar mu. Ka zama inda kake, mu zauna inda muke.
ومن أذلهم أهانه.
Duk wanda ya wulaƙanta waliyai, wallahi sai Allah ya wulaƙanta shi.
وغضب عليهم.
Kuma sai ya haɗu da fushin Ubangiji. Fushin Ubangiji kuma azabar Allah ce. Haka kawai ka ji kana kinsa, me ya maka? Kai annabi ne? Ko aiko ka aka yi akan annabta? A ƙyale shi, shagaltu da kanka. Yawa gyara kanka kafin ka ce za ka gyara wani.
فلا تستهينوا بحرمة الأولياء.
Kada ku sake ku dinga wulaƙanta alfarmar waliyan Allah. Kun in an ce wali ne babu ruwan shikenan.
انتهى.
Ya su dama waliyai ai hirzi aka ba su ba isma ba.
نعم.
Isma ta annabawa ce, hirzi na waliyai ne. Allah ya kare su da wuya su aikata wani abu wanda ba daidai ba, da wuya. Amma in sun yi sai a kaddar cewa bashariya ce, ko dama a shirye suke su yi wannan, shi yasa ma suke neman gafarar Allah.
الثالث عشر.
To na 13, ina ganin muka na 13 sai mu haƙura ko saboda lokaci.
أن
Ya zama mun yi guda uku kenan ko?
أن يتودد إلى خلق الله.
To abu na 13 daga sharaɗin Tijjaniya, Shehu Tijjani ya ce dole batijjani ya ji yana son halittar Allah gaba ɗaya. Sai ka ji kana son mutum, sai ka ji kana son malami, sai ka ji kana son mai taimako, sai ka ji kana son duka bayan duk wanda ka zauna da shi ka ji kana ƙaunarsa. Ba dan wani abu ba, dan halittar Allah ce.
نعم.
In an bakka da ita ba za ka iya ba.
نعم.
Sai ka ji kana ƙaunarta. Me yasa kake ƙaunarta? Saboda wanda ya yi ta. Kai ne baka gane hikimar yin wannan ba. To shi da ya yi ta ya san hikimarsa. To ka girmama Ubangiji a cikin wannan halittar tasa. Sai ka ji kana ƙaunar halittar Allah, ba za ka iya cutar da su ba.
نعم. ولا يقاطعهم.
La siyama ikhwanu fi tariqati. Kada ka dinga yanke alaƙarka da su. Kar ka yanke dangantakarka da tijjanawa, kar ka yanke alaƙarka da musulmi, kar ka yanke alaƙarka da yan uwanka da dangantakarka da su, musamman waɗanda suke tijjanawa. Da mu a tasowar da muka yi, wanda yanzu da abubuwa suka canja, ziyara zawuyoyi ake yi. Daga wannan zawiya shehi zai tashi da wayannan muridan, a je zawiyar shehi wane a yi zikiri, a yi wazifa, a yi majalisi, a ƙara caja zukata a cikin Allah. Ko shi kaɗai haka ma ya ƙuddin niyya ya tafi ziyara, ya je gidan shehuwa ne, ko ya je kabarin shehuwa ne, ko ya je don neman istimdadi nawa ne, haka ake, ko rayayye ko wanda yake ba rayayye ba, haka ake yi. Amma yanzu kowa ya naɗa kansa shi ma shehi ne, jira yake sai an zo an ziyarce shi. Abba abba, ba a kai wannan lokacin ba dai. A tsaya a ba Allah. In ka ba Allah sai ya turo bayi su bi ka. Ya duniya ahadumi man hadamana, ke duniya ce kiki durkusa wanda ya zo ya durkusa mana. Wanda duk ya zo gurin mai durkusa, to ke kuma je ki durkusa masa. In ko ka ce ita za ka bi, to ita kuma nan take zuwa, in ji Ubangiji. Saboda haka in Allah bai sa ka bi shi ba, sai duniya ta sa ka ba Allah. Sai ga mutum talauci ya yi shi ya kama sharri kuma. Subhanallah, ya labi, ya labi. Ya ji wani malami ya ba da wata falala, zai kenan zai koma ko yana ambata Allah, talauci ya kora shi ya tafi wajen Allah. Amma martaba da girman Allah bai sa ya bi ba. Amma yanzu ga wata falala nan wani malami ya bai, ai da an karanta za a samu waraka. Ko malamin ma ta kila zai ba mu. An karanta kaza za a samu kaza, shi kenan zai ga mutum ya nutsu. Ai da an karanta wannan jarabi zai zo, ko wata falala za ta zo. To baka kaskanci Allah dan Allah. Man shagalahu zikiri an mas'alati a adaituhu afdala ma uti sa'ilina. Allah ce duk wanda yadda da ni da ambato na ya shagaltar da shi akan biyan wata buƙata, ni kuma zan bashi Abin da yake nema fiye da abin da yake nema ba tare da ya tambaye ni ba. Za ku kwana kuna roƙon Allah ya baku abu kaza, ya baku abu kaza, shi yana ƙofar Allah, in gari ya waye sai Allah ya furga bashi kafin ya baku, saboda shi a ƙofar Allah yake. Saboda ka tinkara Allah kawai, ka tinkara Allah.
بأن يعاملهم باللين
Shi yasa duk sanda za ka yi mu'amala da ƴan uwanka, ka yi mu'amala da su cikin tausasawa, cikin girmamawa, in ji Shehu Tijjani. Yanzu wannan ma ya saba wa addini?
ولا يفعل ما يبغضهم.
Kuma duk sanda kake tsarin ƴan uwanka musulmai da ƴan dariƙa, kar ka sake ka riƙa yin abin da zaka bakanta musu rai. Kai ka zama wata ɗabi'a irin taka, so kake kai abin da zaka ɓata wani rai. Ka ji mutum yana yi, wallahi saƙo nake aikawa, wal iyazu billahi, a'a ni saboda suwa ne nake yin abu kaza. Kai wannan kai ba mutumin Allah ba ne, tafi ai ka koma cikin fajirai. Kana yin abu ba dan Allah ba, wa kake ba saƙon? Wanda kake ba saƙon me ya isa yi? Tafi ka ƙyale, ka fuskanci Allah kurum, ka bar Allah. To kun ka sake kai wani abu da zumma wai ka yi shi saboda ka bakanta ma wani, a ni abu kaza yanzu nake ina yi ne dan bakanta wani. Shehu ya ce to a hirɗinka ba Tijjani banda wannan ɗabi'a. In dai za ka yi ka nufi Allah kurin, in za ka yi ka nufi Allah, saboda kai kun kake yin abu dan ka ɓata ma wani rai. Wallahi kaji mutum ya dage wai yana yin abun ne dan ya bakanta ma wani, to dan dai kai ba Tijjani ba ne. Yau Tijjani baya haka, yana yin abunsa dan Allah ne kurin.
ويعامل كل شخص منهم بما يناسب عادته.
Kuma Shehu Tijjani ce duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi da gwargwadon matsayinsa. In sarki ne, ka girmama shi da girmamawa da kambamawa irin ta sarakai. In malami ne, ka abutakance shi da ladabi da girmamawa. In mai kuɗi ne, ka abutakance shi da ja baya da kayansa, sai ku zauna lafiya. In mace ce, ka abotakance ta da girmamawa da zigawa, sai ku zauna lafiya.
نعم.
Haka mata suke, ka girmama ta, ka ziga ta, to sai ka zauna lafiya da ita.
نعم. ويلائم طبيعته.
Sannan ya dace da ɗabi'ar mutum, kowa da ɗabi'arsa. Marowaci ka abotakance shi da masa kyauta. Ka san marowaci ne, to abotakance shi da bashi, shi ya riƙe nasa, sai ku zauna lafiya da shi.
وينزل الكبير منهم منزلة والده.
Wayan zulul kabira minhum manzilata walidihi wal musawa lahu manzilata al-akhi was sagir minhum manzilata ibni. Mutum a cikin ƴan uwa, idan za ka yi mu'amala da shi, in ji Shehu Tijjani, ka sauke shi a matsayin martabar da yake da ita.
نعم.
Idan shi uba ne, to ya gane cewa shi uba ne. Idan ɗa ne, ya gane cewa ɗa ne. Idan sa'a ne, ya gane cewa sa'a ne. Idan na ƙasa ne, na ƙani, ya gane cewa ƙani ne. Haka ake so ka yi mu'amala da kowa. In wanda yake sama da kai a matsayin uba yake, in ya zo, to tashi ka bashi wannan gurin, sai ya gane cewa ka ɗauke shi a matsayin uba. Idan abokinka ne zo, sai ka tafa, sai a gaisa.
نعم.
Idan na sama da kai yayanka ne, sai ka rinƙwafa, ka durƙusa, barka da zuwa, san da zuwa. Idan na ƙasa kai, ka ce zo ka zauna a nan gurin, ya san gaba kake da shi. Kai mu'amala da shi kowa gwargwadon matsayinsa. Haka Shehu Tijjani yake koya mana. Ko sharaɗi ne a ɗariƙar Tijjaniya, ka ajiye kowa a matsayinsa.
نعم. قال سيدنا رضي الله
Shehu Tijjani, Allah ya ƙara da gare shi, ya ƙara cewa
وشرطه المحافظة على الصلاة.
duk wannan maganar da nake gaya muku, na sake dawowa farko. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, duk wannan abin, a kiyaye sallah akan lokaci. Yanzu wannan ma ba addini ba ne? Duk wannan abin da ya gaya mana na mu'amala a junanmu, kada mu nisa, sai ya dawo da hankalin ya ce to mu kiyayi sallah akan lokaci kuma a cikin jama'a.
نعم. والأمور الشرعية.
Sannan ku kiyaye duk wani lamari na shari'a.
نعم.
Dan Allah kula da wannan kalmar. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Tijjaniya ce ku kiyayi, ku kula, ku kare duk wani lamarin shari'a. Saboda duk wanda ka gani ba Tijjani ya zo da wani abu da ya saba wa shari'a, to ka gaya masa ba Tijjani sunansa ba.
نعم.
Yana cakuɗa da mata, ko yana shan giya, wal iyazu billah, ko yana wasa da sallah, ko yana yin wasu abubuwa da ya fita daga shari'a, to ka gaya masa ba Tijjani ba ne ba. Ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa. A gan shi a sahun sallah, a gan shi a cikin jama'a, a gan shi yana kula da ita, sannan duk wani abu na shari'ar manzon Allah a ga ya kiyaye shi. Ya Shehu Ibrahim ya bugi ƙirji ya ce wasana ilahi nafsi dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza.
Duk wanda mace ta haifa na gaya mai in ya isa ya zo ya nuna abin da ne wanda saba manzon Allah. Wallahi ba duk wali ne zai faɗi wannan kalmar ba. Ni Allah ya kiyaye ni ban aikata abin da annabi ya saba manzon Allah. Yace kowaye ya zo ya nuna mun. To wanda kana bin Shehu Ibrahim kai a ganka akan wannan gwadawa. Yace anasba khilafin baina daha wa ghairihi yarahu labibun ghairu aina amai ayana sahallul hazala wa qafu muhammada. Kai jama'a, ana gaya maka manzon Allah kana batun wani? In ana batun annabi ba a cewa komai. Yace bar komai ka zo ka tsaya gurin manzon Allah. Wa illa tarawni dahra jaddu bara'i. In ko an bauɗe wa annabi to ni na fi ku gudu a wannan layin. To kai ma kana batijja ne tsaya a wannan gwada ba.
نعم. وإياكم ولباس حلة الأماني من مكر الله.
Sannan ku kiyaya, duk batijja ne ya kiyaye ɗorawa kansa rigar aminci daga makaru na Allah. An ce duk batijja ne zai mutu yana da imani, zai mutu musulmi, zai mutu babu tambaya a kabari, shikenan ka ɗauka sai kuma ka fara wasa da sallah saboda an maka wannan alƙawarin. A to ka bari ka mutu Tijjanin mana. Sai na Abubakar ya ce wallahi da a ce, saboda rashin amru da makarun lahi, ya ce da a ce kafa ta ta dama za ta shiga aljanna, ta hagu ba ta shigo ba, zan yadda na shiga aljanna ba sai na ga dubbiyin a ciki. To dan kai Shehu Tijjani ya ce wa ma ahadun min awliyallahi kullihi yusakkin sahabahu a aliya jannati bidun hisabi wal iqabi, ya ce siwa ana. To kawai shikenan sai ka sakandamta kai ma da a'a, bari ka ga ka mutu ba Tijjana, ka bari ka mutu kana la ilaha illallah, to sai kai wannan alfaharin da tunkawa. Amma a yanzu ana bainal khawfi war raja'i, wa ghallibil khawfa ala raja'i wa sir li maulaka bila tanahi. Duk sanda ka ji wani abu ya bujiro maka na wani alfahari, ka tunkuyar da kanka da Allah. Ta yi Allah ne zai ƙwace wannan matsayin daga wajenka. Shi yasa sai ya jarrabce ka da yin wani abu da zai fushi da kai, sai ya sunce wannan matsayin a tare da kai. Da kai kofir ne yanzu shi Allah ya cire maka wannan abun kawai, ya mai da kai kursu. Kana kofir a matsayin halar Allah, kana yin wani abu sai ce ku cire masa wannan matsayin. Kai kana ganin kamar isa ce ta sa kai wannan abun, ashe Allah ne rage matsayinka. Shi yasa ake kwantar da kai ga Allah.
نعم.
Shi yasa ku kiyaye sanya rigar aminci daga falalar Ubangiji a wajen aikata zunubai da saban Allah.
في الذنوب. فإنها عين الهلاك.
Wallahi zunubi da yadda da aminci a cikin makarun Allah shine tsantsar halaka. Kaga mutum yana mutum wai ce wa in bai ma saban Allah ba mai zunubi zai ci. Kai ba Tijani ne na gaske kuwa? A ƙarya kake, ƙarya kake Shehu Tijani. Kai ba Tijani ne? Ka ce in ma baka yi zunubi ba to mai zunubin zai ci, bai yi istighfarin ka za ta ci. To an karɓi istighfarin naka? Ka bari sai an karɓa tukun sai ka yoyo kai dariya. Amma mutum da yake ruwa zagi kada kana wannan tsandaurin da wanzu Allah ya ce hatta ma yakunu baina wa baina illa zira'un. Ko yanzu Allah ya sannan kake wani tankawo da takama, ka jira sai ka rabu da wannan sararin.
نعم.
Shi yasa ka kiyaye sanya rigar aminci.
فإنها عين الهلاك.
Ita ce tsantsar halaka.
وترك المقاطعة مع جميع الخلق.
Sannan ka kiyaye yanke alaƙa ka da mutane, ka zama shazzi a cikin mutane. Kawai kai dan dariƙa ne shikenan ba za ka yi mu'amala da mutane ba, shikenan baka da abokai, shikenan baka da aminai, shikenan baka da wanda kake zama da su masu mutunci, kawai ka keɓe kanka kullum. Kar kai haka.
نعم.
Ka riƙa zama da al'umma gwargwadon matsayinsu.
نعم. وآكد ذلك بينكم وبين الإخوة.
Mafi girman wannan shine tsakaninku da 'yan uwanku Tijjanawa, a dinga samun soyayya, a dinga samun ziyara.
يعني في الطريقة.
A cikin ɗariƙa.
وزوروا في الله تعالى.
Shau ya ce ku dinga ziyarar junanku dan Allah, ku dinga ziyara dan Allah.
وواصلوا في الله
Ku sada zumuncin ku dan Allah, dan gurasa, dan lemo ka dinga kaiwa kana badawa, ziyara da sadaka.
نعم. وأطعموا في الله
Ku ciyar da bayin Allah saboda Allah gwargwadon ikon ku. Kullum duk juma'a Shehu Tijjani sai sadakar gurasa.
نعم.
Yace ka kula da yin sadakar gurasa don ranar juma'a, ko da rabin gurasa ce ka dinga tsagawa bi kana bayarwa sadaka dan Allah.
في غير تعسير.
Ba tare da takurawa ko matsantawa kai ba, gwargwadon abin da Allah ya baka ka ciyar bawan Allah.
نعم.
To sai mu tashi nan ko? To alhamdulillah. To sai mu kwana a nan, lokacin yayi. Mun yi ka'ida ko sharaɗai guda uku na ɗariƙar Tijjaniya. Sharaɗi na farko, mutum ya girmama a kowa duk mutum ne dangantar Shehu Tijjani a bara kenan. Na bana da muka yi, kada ka cuci wani a cikin musulmai, kar ka cuci ɗan uwanka ɗan ɗariƙa, kar ka cuci musulmi, kar ka cuci dan halittar Allah.
Na biyu muka faɗa cewa Shehu Tijjani ya faɗa ka girmama waliyan Allah gaba ɗaya, duk wanda aka ce waliyi ne. Na uku na ƙarshe da muka yi shine ka soyantar da kanka ga bayin Allah, ka soyiwar da zukatan bayin Allah zuwa gare ka. Kai iya ƙoƙarinka a rayuwarka ga kana ƙaunar su, kana son su, kuma kana zaune da su lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. Allah ya ba mu albarkar waliyan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su ya yarda da su. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amintar da mu, Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Dukkan mai wata lalura ko wata damuwa Allah ya yi masa. Dukkan mai wata matsala a cikin rayuwarsa Allah ya ɗauke masa. Wannan masallaci asalin wanda suka gina mana Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya azurta mu ma da yin aikin alkhairi. Allah ya ba mu a hannunmu mu ba wa Allah da manzan Allah. Kada Allah ya ba mu abin da ba za mu iya tasarrufinsa a cikin harkar Allah ba. Kada Allah ya ba mu shi. Allah ya ba mu abin da za mu ciyar saboda manzan Allah. Ya ba mu abin da za mu ciyar saboda wannan addini na musulunci. Albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Dan uwa mai girma Malam Liman da yake jagorancin wannan masallaci, Allah tabaraka ta'ala ya ƙara albarka. Allah ya ƙara riko da hannaye da dukkanin masu taimaka masa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙarfafa wannan alkhairi mai girma a wannan unguwa mai girma. Gashi alhamdulillah a wannan masallaci yau shekara 4 abubuwan da aka yi na alkhairi ba za su kirgu ba. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya karɓa ya ba mu ikhlasi a cikin sa. Allah ya karɓa ya ba mu ikhlasi a cikin abin da muke yi. Allah ya tsawaita rayuwar mu cikin wannan ibada. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar shi Ahmad Tijjani. Damunan mu Allah ya sa mata albarka. Ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Dan Allah ƴan uwa wanda yake son ya bi ɗariƙar Shehu Tijjani to ya tsaya ya kula da waɗannan abubuwan da aka faɗa. Wanda ba shi da sha'awar bin ɗariƙar Shehu Tijjani to ya kame bakinsa daga aibata bayin Allah, ya kame bakinsa daga cutar da bayin Allah, ya zauna a inda yake, babu wanda ya tilasta maka, amma ka bar bayin Allah su ba Allah a yadda suka fahimci Allah, sai kowa ya zauna lafiya. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Dukkan damuwan mu Allah ya yaye, dukkan halaye da muke ciki marasa kyawu Allah ya mana maganin su. Albarka annabi sallama, duka wanda suka zo daga nesa Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan zama da muke yi Allah ya ɗora mana da shi cikin alkhairi. Allah ya haifar da albarku masu yawa a cikin wannan zawiya da wannan jami'i namu mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. Maliman Allah ya ƙara himma, Allah ya ƙara himma, kuma lallai a ci gaba da tsayawa. Wannan aiki da ake shine riban mu a rayuwa. Kullum abin da muke faɗa, duk abin da za a yi a fuskanci Allah. Wallahi duk abin da kai ba dan Allah ba asara ce. Wallahi asara ce babba. Ko da kana ganin yanzu ka cimma wata riba, ka ci wata nasara, ka yi kaza, ka zama kaza, babba asara kai. Domin abin zai wuce haba'an mansura. Amma in dan Allah kai, ko da mutane ba su karɓa ba, ai Allah ya karɓa. In ko Allah ya karɓa, baka da wata asara a cikin wannan abin. Amma mutum zai yi abu kuma sai ya sa wani abu a ciki nan da nan, to shi yasa sai ga aiki ya ɓaci. Amma in dai an gidan Allah shikenan, Allah ya karɓa abu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ikhlasi. Na'am. To bismillah.
Wanda za su yi tambaya wane ne?
To masha Allah, wata za ta karɓi ɗariƙa. To alhamdulillah sai a karɓa, dan ta ɗariƙar Tijaniya ai dama talƙini ne kawai. Ta riƙe istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah da wazifa da zikirin juma'a. Sauran duka abubuwan da aka faɗa na sharuɗa irin wayannan to ta kiyaye sallah akan lokaci da biyayya ga iyaye, idan tana da miji ta biyayya ga mijinta abinda bai saba wa Allah ba, sannan ta ci halaliyarta, ta ba wa 'ya'yanta kulawa da tarbiyya. Wannan ita ce ɗariƙar Tijaniya, safa yamma da zikirin juma'a da wazifa. Sauran bayani kuma sai a yi mata. Na lakanta mata ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijani. Wannan shine alhamdulillah. To masha Allah, shikenan. To alhamdulillah, za mu nemi liman ya sa albarka, kuma sai mu nemi liman Katsinawa yi mana addu'a. Alhamdulillah. Ga malam Larabawa, shi ma ya baro masallaci ya to lalle yau ka dage, to sai fa wanda ya dage. Na'am.
Masallacin ka yanzu shi ma kasida yake karantawa ta zikirin juma'a da
Masha Allah. To yana so zai, to shine mala zaune, to yana so zai taba, to masha Allah. Na'am. Na'am, shike. To kafin malam, ga maliman malam mai Larabawa ban ma san ya shigo ba, yace akwai dan uwa da ya zo mana da tsaraba, Zai karanta 'yan baituka biyu kafin a yi addu'a na ɗariƙa da ainihin wazifa. To za mu ba shi minti 2 ya karanta. Akan Allah, bismillah. To.